Yanda ta raina talaka, tana cewa sai mai kuɗi za ta aura, amma kafin ta farga lokaci ya aura mata tsananin talauci. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci a cikin tamu mai albarka mai suna Hausa Fox Studio. A wani gari mai cunkoso da hayaniya akwai wata kyakkyawar budurwa mai suna Safiya. Allah ya halicce ta da kyau na ban mamaki. Ta kasance mace ce fara kyakkyawa sosai, tana da tsawo, tana da gashi har gadon baya da siffar da ke jawo idon dukkanin matasa a wannan lokaci. Duk inda ta wuce samari kan tsayawa suna kallonta domin kuwa tana ɗaukar hankali. Amma duk wannan ni'ima, Safiya ta kasance mace mai baƙin jini a wajen samari. Ba wai da rashin kyawu ba, sai don girman kai da raini da wulaƙanci da jijji da kai da kuma ɗagawa. Duk saurayin da ya zo neman aurenta sai ta fara tambaya guda ɗaya a gare shi. Tana cewa, me kake da shi? Wata sana'a kake yi? Kai ɗan waye? Sannan kuma sai ta ƙare kayanka kallo sama har ƙasa. Idan mutum ya ce shi ma'aikacin albashi ne ƙarami, sai ta yi murmushi irin na reni. Idan kuma mutum ya ce shi ɗan kasuwa ne ƙarami, nan ma sai ta ce, ni fa matar manya ce. Allah ya bani kyau, ba zan taɓa sai da shi ga wajen talakawa ba. Don haka kawai ka je ka nemi mace daidai kai, ni ba irin wadda zan aure ka bace ba. A kullum Safiya kan faɗa wa ƙawarta cewa, ni kuɗi fa zan aura, domin ni ina da kyau, Allah ya riga ya bani, ga diri ga haske, don haka ba zan taɓa zama a wajen talaka ba. Ni matan manya ce, haka Allah ya ƙaddara mu. Shekaru suna ta wucewa, samari na zuwa matsakaita arziki da kuma tattalin arziki da jarin kasuwa da kuma ƙananan 'yan kasuwa. Amma kuma in sun zo ba a daidaitawa, suna komawa inda suka fito. Wasu masu hali na gari sun zo, amma ba attajirai ba ne ba. Dukkaninsu ta ƙi su, don tana cewa sai mai mota, sai wanda yake da ƙaton gida a GRA, sannan kuma da tarin kuɗi da kuma hannun jari a manyan kamfaninnika wanda ake da su a faɗin tarayyar Najeriya. Lokaci baya tsayawa, domin ko baya sauraron kowa. Yayin da Safiya ke jiran mai kuɗi na musamman, attajiri hamshaƙi ko kuma ɗan siyasa wanda za ta ji daɗi, duk sauran ƙawayenta suka fara yin aure ɗaya bayan ɗaya, domin ko wasu sun fara samun zuri'a ma. Wasu sun auri talakawa amma suka ga mutunci da kulawa da soyayya a gidan aure. Daga bisani kuma wasu daga cikinsu mazajen nasu talakawa ne, daga baya Allah ya musu arziki, domin kuwa shi arziki a hannun Allah yake, ba a hannun ɗan adam ba. Safiya kuwa tana nan tana ƙara tsufa, amma zuciyarta ba ta sauya ba, domin ku kullum jira take mai kuɗi ya zo. Wata rana sai ga wani attajiri mai ɗimbin dukiya da motoci da manyan gidaje a Abuja, sannan kuma an ce na da kamfaninnika a can jihar Lagos. Sai ya kawo mata ziyara. Zuciyar Safiya ta ji daɗi, ta yi tsalle saboda tsarin murna, ta gode wa Allah cewa fa lokaci ya yi. Tana cewa, gashi nan, wannan ne rabona, addu'a ta ta karɓu. Bayan ɗan dogon lokaci yana zuwa da niyyar aure, sai ya sa aka yi bincike akan halayyarta. Bayan an gama bincike an faɗa masa komai, sai ya gano cewa fa halayenta na girman kai da raini da kuma raina talaka ba irin wanda yake buƙata ba ne ba. Ko da yana da kuɗi, ba zai yarda ya auri macen da ba za ta so shi don Allah ba. Ai ko Alhaji sai ya ja baya da wuri ya daina zuwa wajenta, domin ku da halayyarta an riga an kwashe an faɗa masa. Nan kuwa a bayan layinsu ya haɗu da wata yarinya 'yar talakawa, ba ma ta kai ta kyau ba, kuma ya aure ta domin neman zaman lafiya. Nan Safiya ta fara jin raɗaɗin rayuwa da ƙunci saboda wannan mutumi da ya zo wanda shine last hope ɗinta a rayuwa ya kuɓuce mata. Duba da yadda halayyarta ta riga ta bazu a kafafen sadarwa na zamani da kuma al'ummar gari. Shekaru suna ta ƙara ja, kyawu ya fara raguwa yana disashewa, samari suka ragu, waɗanda ke zuwa yanzu ba su da tsari, wasu ma don wata manufa suke zuwa ba wai don aure ba. A ƙarshe dai kam ta rasa wanda zai aure ta, tsananin rayuwa ya dame ta, ga mahaifiyarta ta rasu, mahaifinta dama tafiye-tafiye ke yi. Nan ku Allah ya kawo wani talaka mai suna Malam Musa ya zo, ba shi da ko anini, Bai da ko sisi, amma mutum ne mai gaskiya da riƙon amana. Dole ta sa Safiya ta yarda, ba don soyayya ba, ba don tana so ba, ba don ya cancanta ba, kawai sai don tsoron kada ta zauna ita kaɗai a gida, don kuma mahaifiyar ta rasu, a kuma girma ya fara cin mata, duk samari sun daina zuwa. Amma bayan yin aure, talauci ya ƙara tsananta. Safiya ta shiga wahala, ta shiga halin ni'yasu da halin ha'ula'i. Abinci ma baya samuwa, wata ran an ci da safe ba za a ci da rana ba, in an ci da rana ba za a ci da daddare ba. Rayuwa ta lalacewa Safiya. A ƙarshe dai ta kama yin surfe da wankau a cikin unguwa, don kuwa in ba ta yi wannan aikin ba, mijinta ba zai iya bata abinci ba saboda tsabar talaucin shi. A nan ne wata rana Safiya ita kaɗai ta yi tagumi, take tuna kalamanta na baya, take cewa talaka ba mijina bane ba. Tana kuka, tana nadama, tana cewa da na san darajar mutunci da zuciya ta gari, da na auri wanda suka samu tun a baya. Amma yau gashi na faɗa tarkon ha'ula'i, gashi yau ni ne nake aikin wankau da aikatau a unguwa ana bani abinci. Na shiga uku, na lalace. Wannan shine ƙarshen labarinmu na Safiya 'yar ƙwalisa, wadda ta yi ruwan ido akan mijin da za ta aura. Amma na tabbata ba za a rasa wani darasi da kuka samu a cikin wannan labarin ba. Don haka sai ku rubuta mana a comment section. Mun gode da kasancewa tare da ku.